Assalamu alaikum jama'a. Har yanzu dai muna cikin watan wayar da kai akan cutar sankaran mama a faɗin duniya. A yau ma Waraka Media Concept Development Hub ta zo muku da bayanai akan cutar sankaran mama wanda ya daɗe yana addabar mutane. Akwai wasu abubuwa da dama waɗanda mutane suke tunanin shi ke haifar da cutar sankaran mama, wanda a zahirance ba haka abin yake ba. Ku biyo mu domin ku ji yadda abin yake. Da yawa daga cikin mutane suna tunanin cewa cutar sankaran mama iya mata kaɗai ta shafa. Menene gaskiyar lamari dangane da wannan batu? Cutar sankaran mama ba iya mata kaɗai ta shafa ba, domin kuwa maza ma na iya kamuwa da cutar. Sai dai ta fi yawa a tsakanin mata. Menene gaskiyar batu da ake cewa mata tsofaffi su kaɗai suke kamuwa da cutar sankaran mama? Wannan lamari sam ba haka yake ba, duk da cewa haɗarin kamuwa da cutar sankaran mama yana da alaƙa da yawan shekaru, amma masu ƙananan shekaru ma sukan iya kamuwa da wannan cutar. To ko menene gaskiyar magana akan abin da ake cewa idan akwai mai cutar a cikin danginka to dole sai ka kamu da cutar? Duk da cewa samun mai ɗauke da cutar a cikin dangi na ƙara haɗarin kamuwa da cutar, amma baya nufin cewa dole sai ka kamu da wannan cutar. To ya kuma bayanin da ke cewa cutar sankaran mama a koda yaushe na farawa daga samun wani ɗan ƙurji a kan mama? Wannan batu sam ba shi da tushe, domin kuwa ba duka sankaran mama ne ke farowa daga ƙurji ba. Sauran alamomin sun haɗa da sauye-sauye akan bakin mama, ciwon mama, ko kuma sauyin fatar mama. Menene gaskiyar batu da ake cewa cutar sankaran mama ana iya yaɗa ta daga mutum zuwa mutum? Shi ma wannan batun sam ba shi da tushe, domin kuwa ba a taɓa yaɗa cutar sankaran mama daga mutum zuwa mutum kamar yadda wasu mutanen suke tunani. Sunana Maryam Labaran Hassan, Waraka Media Concept Development Hub, nake tuni da cewa gwaji akai-akai na da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske domin gano cutar da wuri.